Allah ji kamalan Jafar, an taɓa gayyatar sa wa'azi, ce aka ce ka yi haƙuri, gashi ba mu baka lokaci ba, ba mu baka topic ba. Ya ce mai ƙur'ani ba a bashi lokaci, babu topic. Me kuke sa yi magana a kai? Ku faɗi topic ɗin a yanzu, tunda akwai ƙur'ani to komai yana nan. Amma malaman da ba su da alƙur'ani, to su ne sai an ba su lokaci, ya nemo aya a wancan sura, irin mu kenan ko, ya nemo aya a wancan sura ya rubuta. In ya zo wajen wa'azin abin ya ƙi zuwa, ya tsallake. Akwai bambanci tsakanin malamin da ke da alƙur'ani da wanda bai da shi. Saboda haka ƙur'ani shine foundation na duk wata nasara ta rayuwa, duniya da lahira. Malamai suka ce yaronka cikin ƙwaƙwalwarsa ya zama ƙur'ani shine foundation, duk abin da ya hau kai mara kyau zai sauka. Amma idan ka bari wasu abubuwa suka ɗoru a cikin ƙwaƙwalwarsa ba alƙur'ani ba, to ƙur'anin ba zai tsaya ba. Saboda ƙur'ani shine cikakkiyar ko cikakken samun tarbiyya da nutsuwa na ƙwaƙwalwar yaro. Idan ka bar yaronka ya girma baka kai shi makarantar alƙur'ani ba, kai kanka za ka ga bambanci. Ba zai san darajarka ba, ba zai san ko kai waye ba. Amma idan ka kai shi makarantar alƙur'ani, ka haɗa shi da alƙur'ani, to Allah ya ɗauki alƙawarin, ya ɗauki nauyin zai ya samu asas na jin daɗin duniya da lahira. In da yaro ya samu alƙur'ani, to ya samu ginshiƙi na jin daɗin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Babu abin da yake wayar da kan mutum irin alƙur'ani. Babu abin da yake buɗe mutum ƙofan ilimi irin alƙur'ani. Yau ka tambayi yara masu karatun science ka ji, wanda suke da ƙur'ani a cikinsu sun fi fintinkau. Hatta malamai masu wa'azi, malamin da yake da haddan alƙur'ani ya fi kowane malami hikiman wa'azi. Duk inda malami ya kai da wa'azinsa, an ba mahaddacin alƙur'ani ba ne, to za ka ji wa'azinsa daban ne. Dole akwai abin da yake so ya faɗa ba zai iya faɗa ba. Amma mahaddacin alƙur'ani sai ka je ya kamo can, ya kamo can. Allah ji kamalan Jafar, an taɓa gayyatar sa wa'azi, ce aka ce ka yi haƙuri, gashi ba mu baka lokaci ba, ba mu baka topic ba. Ya ce mai ƙur'ani ba a bashi lokaci, babu topic. Me kuke sa yi magana a kai? Ku faɗi topic ɗin a yanzu, tunda akwai ƙur'ani to komai yana nan. Amma malaman da ba su da alƙur'ani, to su ne sai an ba su lokaci, ya nemo aya a wancan sura, irin mu kenan ko, ya nemo aya a wancan sura ya rubuta. In ya zo wajen wa'azin abin ya ƙi zuwa, ya tsallake. Akwai bambanci tsakanin malamin da ke da alƙur'ani da wanda bai da shi. Saboda haka ƙur'ani shine foundation na duk wata nasara ta rayuwa, duniya da lahira. Malamai suka ce yaronka cikin ƙwaƙwalwarsa ya zama ƙur'ani shine foundation, duk abin da ya hau kai mara kyau zai sauka. Amma idan ka bari wasu abubuwa suka ɗoru a cikin ƙwaƙwalwarsa ba alƙur'ani ba, to ƙur'anin ba zai tsaya ba. Saboda ƙur'ani shine cikakkiyar ko cikakken samun tarbiyya da nutsuwa na ƙwaƙwalwar yaro. Idan ka bar yaronka ya girma baka kai shi makarantar alƙur'ani ba, kai kanka za ka ga bambanci. Ba zai san darajarka ba, ba zai san ko kai waye ba. Amma idan ka kai shi makarantar alƙur'ani.
Ka haɗa shi da Alƙur'ani, to Allah ya ɗauki alƙawarin, ya ɗauki nauyin zai sanar da shi darajarka a cikin Alƙur'ani. Sai ya karanta wasainal insana bi walidaihi ihsana. Ƙur'ani ne zai nuna masa ko kai waye. Wani mutum ya taɓa kawo ƙara na ɗansa wurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya ce yaro ne ya haifa, gashi nan ya girma har ya balaga, amma bai san darajar shi ba, bai isa ya ce masa i kaza ko bar kaza ba. Sai ce yaronka kuwa? Sai ce a kirawo shi. Da aka kirawo shi, sai na Umar tambaye shi, babanka ya kai ka makarantar Alkur'ani? Sai ce a'a. Shi maganar da ake yanzu nan ko bihi bai sani ba, ba abin da ya sani Alkur'ani. Sai na Umar sai ce masa, ai kai ne ya kamata a ɗan ya kawo ƙaranka, ba kai ya kamata ka kawo ƙaran yaro ba. Kasi yaro baya maka biyayya, yaro baya jin maganarka, kuma ka kai ba kai shi makarantar Alkur'ani ba, wa ya kamata ya ƙaran wani? Eh, yau iyaye da dama suna nan suna jira ‘ya'yansu su kyautata musu don su samu abin duniya, ba su kai su makarantar Alkur'ani ba, kuma ina suka san darajar su? Sai ya kyauta matansa da 'ya'yansa, sai ya kyauta ma wasu can a waje, amma iyayen baya ganin darajarsu saboda sun ci amanar shi. Allah ba zai sa masa ganin darajar iyayen ba. Idan ka ci amanan yaronka, to kar ka yi tsammanin in ya girma ya samu abin duniya, wai kai kuma zai ga kai ne baban shi. Baka san ni ne babanka ba? Eh, bai sani ba, don bai gani a ƙasa ba, ko bai gani a ƙasa ba. In yi wasa sai tsine mara. Don ka tsine masa, ka tsine masa a banza ai. Me tsine wallah ta yi masa? Me kai masa? Kai ne za ka sha wahalan yaro, ka nuna masa Allah, ka sha wahalan shi, ka gyara masa rayuwa, to sannan ka koma ka zauna, shi kuma in ya girma ya maka me? Shi kuma ya ɗauki nauyin ka girma. Haka Allah ya ce. Amma yaro ka masa komai ba, kana kyashin kai shi makarantar Alkur'ani, bai san Alkur'ani ba, bai san yadda zai bauta ma Allah ba, ya girma ya samu abin duniya, ka har da kafa ka ce baka san ni ne babanka ba. To in ya sani sai me? Me kai masa? Ka ci amanarsa, saboda haka shi ma zai ci amanarka. Makarantar boko ko London ka kai shi ya karatu ya samu mukami, ba zai tuna da kai ba. Auro 'yan matarsa daga can, killace gidansa, ya ce ba mai shiga, kai kuma kana can gefe da kana tunanin kai ne baban shi. To me kai mishi? Tunda baka ɗora shi hanyar Allah ba, ka yi amfani da shi ya samo maka duniya, to in ya samo duniyan kai ma ba za ka ci ba. Yasa iyayen da dama ga suna a cikin bakin ciki. Allah ya tsare. Abu na biyu shine samun tauhidi, aqida. Yaronka ka dinga koya masa yadda zai samu tauhidi, ka nuna masa tun bai kai shekara 10 ba, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce mu ne gaba ɗayan mu domin mu bauta mishi. Yaro ya kwana da sanin cewa shi halittar Allah ne, kuma Allah ya halicce shi ne domin ya bauta ma Allah. Kai naka a matsayin malami ne za ka nuna masa abin da Allah ya ce a nuna mishi. Na biyu, ka dinga nuna masa cewa Allah ba a bauta ma kowa sai shi. Ka yi ta kawo masa misalai yadda zai fahimci cewa ba a bauta wa kowa sai Allah. La ilaha illallahu. Kana ƙoƙarin nuna ma yaro tun kafin ya kai shekara 10 ya taso da sanin cewa ba a bauta wa kowa sai Allah. Ka ba shi tarbiyyar ya san la mu'tiya wala maniya illallah, ya san ba mai bayarwa ba mai hanawa sai Allah. Ka taso da yaron ka ya taso da wannan aƙida. Idan ka samu wani abu ka zo da shi gida, Malamai suka ce ka nuna masa Allah ne ya baku, ku zo ku yi addu'a, kun ga abin da Allah ya bamu. Kar ka raba shi da Allah, ka ɗora abun a kanka. Yaro dinga ganin ƙoƙarinka ne, ai kai ne ka je ka kawo, thank you daddy, a zo a gode maka. A'a, ka dinga haɗa su da Allah, ce ku gode ma Allah, Allah ne ya bamu. Kai ba wakili ba ne kawai ka fita nemowa, kai za ka ba kanka ne? Ai Allah ne zai baka domin ka kawo iyalanka. To sai ka ce ga abin da Allah ya bamu. Ran da ba a samu ba sai ka ce ku yi addu'a, yau ba mu samu wani abu da yawa ba, ko ba mu samu ba. Daman Allah subhanahu ta'ala haka yake yi, wata ran ya ba mu wannan, wata ya ba mu wannan. Ka dinga ba su tauhidi, su daina ganin cewa wani ƙarfinsa ne yake bashi, wani kuma raguncinsa ne hana shi. Sannan ka dinga koya ma yaro cewa kullu shay'in bi mashi'atillahi, duk wani abu yana faruwa ne idan Allah ya so. Duk abin da kaga ya faru, Allah ne ya ga dama abin ya faru. Duk wani abin da kaga ya ƙare, to Allah ne kawo ƙarshen abun. Ba za a dinga yawan hargowa da tashin hankali idan an yi mutuwa ba. A ba ma yara tarbiyya, a ba ma yara tarbiyya. Wa zai ba shi kalma ne? Ina wani malami yana da Allah ne zai ba shi kalma? Ba shi. A nuna masa cewa wato a dukkan wani abu sai Allah ya so. Lokacin da Allah ya so ya ƙara rayuwar abu, a lokacin abin zai tafi. Sai masu ga lokacin da Allah ya so mutum ya zo duniya, ga lokacin da ya so ya tafi. Idan aka yi rasuwa sai su mallaki kansu. In ba ka ba yara sai ka ga har su girma ba su da tawakkali akan mutuwa. A yi mutuwa ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, a yi mutuwa ga mutum ya suma, a yi mutuwa ga shi ma sanadiyar mutuwarsa kenan. Saboda babu tarbiyyar wato cewa abinda Allah ya so haka zai faru. Da yawa aka yi mutuwa haka hankali yake tashi. Zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace ne ɗanta zai mutu, ɗanta zai mutu, amma mijinta zai zo gida bata ma gaya masa ɗan ya mutu ba, saboda ya dawo a gajiye, dare ya yi, sai a rufe ɗan. Sai da asuba ta ce ga yaron nan fa, ga mutane a masallaci su taya ka jinaza, yaron ne ya rasu. Matan suna iya wannan? Ana koya musu tarbiyya na tawakkali? Babu shi. Rashin lafiya kadai sai ga mace hankalinta ya tashi. Yaro na malaria yana firgita, yana zazzaɓi, sai ga hankali ya tashi. Ina kake? Wani aiki yake da aikin banza ka bari ka zo ga yaro ba lafiya? Kada ya me? Kada ya mutu. Haka ba imani, ba ƙarfin tawakkali. Ko wani abu ya kubuce ya faɗi a cikin gida, yar aiki tana wanke kofi, sai ya faɗi sai ya fashe, sai ka ji masifa. Annabi ya ce karku musu masifa, karku musu faɗa, kwanan kofin ne ya ƙare. Eh, so nawa take wankewa? A ranar ta fara wankewa? Kwanansa ne ya ƙare. Yace duk abin da ka sani yana da ƙara kwana. So ba sai an koya mutane yara tarbiyya akan tauhidi. Sannan kuma a koya ma yaro san cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk abin da ya same ka, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa ba za ka bauta ma Allah ba, za ka bauta ma kowa ba sai Allah. Sannan ba za ka nemi taimako a gurin kowa ba sai Allah. Yaro sai taso da wannan, ba zai dinga tsammanin abin hannun wani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithi na 19 a cikin Arba'una Hadith